To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, taku ce dai na Basal, mama gida gida, mama lungu, mama sako, mama haske maganin duhu, jakadiya alkhairi. Mama ce daga Brigade, daga Tsanyawa, daga can Gezawa, daga Tokarawa, kuma gani kamar yadda na gaya muku na shiga Brigade, na je Gama, na je Yan Kaji, sannan na ƙara dawowa na shiga Yan Kaba, sannan gashi na zo wajen can Sauna Kawaji, can gurin sigatan madara, daga nan kuma na gurguru muka da muka yo sharaɗa. Yau da kin sha madara da sauran abubuwa ko? Kamar yadda muka ji a shirin da ya gabata, in zan iya tuna da masu sauraro, mun tsaya ne a inda muka ji kina naƙuda. Kike magana kika ce akwai wani mai kurkura ma a unguwarku. Na ce to kurkura da zaki hau, kika ce ai da kin samu kurkura ma hawa zaki. Nace ni dai tunda lokaci yayi ba ni ba hawa kurkura. To a karo na 15 me ya ci gaba da faruwa? An samu kurkura?
To assalamu alaikum. To daga nan dai na ci gaba har hankali na ya fita, bana iya gane menene. To da gari ya waye ina cikin wannan halin ciwon, bai je ya yi wa mutumin nan magana ba. Ni kuma to ba ma da halin ma da zan ce a kai na asibiti tunda hankali na ya fita. Haka ya gama shirin shi, ita kuma yarinya sai ita so ta sai ce ta zo ta yi abin karyawa. Tunda ina cikin wannan ciwon amma kuma ni zan yi abinci, ba za ta yi ba. To sai ta zo ta yi musu ɗumame, ta zuba musu suka ci. Ita yar tawa ma sai ta ce ita ta ƙoshi, da ƙyar dai aka lallaba ta ta ɗan ci kaɗan. Makaranta ta ce ita ba za ta ba tunda anti ba ta da lafiya ba za ta ba. Shi kuma ya gama shirin shi sai ya ɗauko 10,000 ya ce gashi, idan ciwon nawa ya yi gaba to a je a kirawo mai abin hawa a kai na asibiti, ta kira shi sa haɗa a asibitin. To da aka ce ta tafi makaranta, ita yarinyar ta sai ta ce ba za ta tafi ba. Haka ya tafi ya bar ni, inda ciwon nan dai yana ta ƙaruwa. Suna ta min sannu, wai har sai ake cewa ma nake cewa a kirawo min likita, a ina gidan likita ike. Sai suka kirawo makociyata, sai ta ce akwai wacce ta zo ta karɓa haihuwa ta, ko ita za a je a yi wa magana. Sai na ce a je a yi mata magana. To ta tafi kiranta, wai sai nake cewa ni ma zan je mu tafi tare. Sai suke ce a'a in bari dai yaushe zan iya zuwa. Sai suka ga na fara cire kayan jikina.
To.
Na fara cirewa, jikina ya fara yin rawa, ashe jijjiga na fara yi.
Ta taho kenan.
To sai ta kama ni ta zaunan ni akan irin kujerar roban nan, sai ta zaunan ni akai. Sai ta ce bari ta je maza ta kirawo abin hawa. Sai ta ce ita yarinyar tawa wance tsaya da ita, bari ni kuma in sauri titi in je in kira abin hawa. Ta ɗauki yarinyar ta ta goya sai ta tafi. To kan ta dawo ni kuma rawar jikin nawa yana ta ƙaruwa, kawai sai na faɗi akan wannan Kujera.
kujera.
To da na faɗi, ita yarinyar ta tana kira na sai ta ji shiru, kawai sai daga kumfa tana ta fitowa a bakina. Sai ta tafi da gudu ɗaya makotan namu, sai take kuka take cewa wance ta zo ga ummanta nan za ta mutu. Haka suka taho, suna zuwa suka samu wani a wannan halin, akai akai a ɗaga ni suka gagara. To ita kuma ta samu abin hawan, tana zuwa ta zo ta ga halin da nake ciki da mai abin hawan ta cikin yayyin nata ta kirawo ɗaya ta ce maza ya dawo. Haka suka cicciɓe ni, shi ma baban aka kira shi, haka suka haɗu suka cicciɓe ni da ƙyar aka sani a daidaitan nan.
Kin ga da an tafi tun da wuri duk da ba a
Ina ta wannan bige-bige, ina ta tattauna hannu na baki na, haka dai muka tafi asibitin da nake awo. Ana zuwa suka ce ba za su karɓe ni ba. Suka kira ni suka ji shiru, suka mare ni mai karɓa haihuwan ta ji dai ban yi komai ba, suka ce jijjiga ta fara yi, maza ku tafi wanda ya fi wannan. Suka tafi can.
Asibitin nan gaba.
Suna zuwa na gaban su ma haka suka ta tattaɓa ni, suna kira na suna mari na, suka ce ai jijjiga nake kuma na daɗe ina yin ta, ba za su karɓe ni ba sai dai a tafi wani. Suka je wannan nan ma suka ce ba za su karɓe ni ba. To shine fa ya dinka roƙon su dan Allah dan Annabi su taimaka su karɓe ni kar na mutu. To sun tafi, to akwai 'yan anguwanmu da suke aiki a asibitin. Sun tafi sun bashi guri yana ta roƙon su, to shi kuma ɗayan ya taho likitan. Ina tahowa ko fuska ta i gane ko kuma tausayin ne Allah isa ko masa, kawai sai ya nufo su. Da ya nufo su sai ya gani, sai ya koma da baya, sai ya ɗauko abin da ake sa mara lafiya, sai ce su kamo ni su fito da ni. Ai jijjiga nake. Suka ce eh an gaya musu dan Allah ya taimaka musu. To sai aka shiga da ni. Da aka shiga da ni sai ya je ya a'auna ni.
Duk baki haihu ba?
Duk ban haihu ba. Ya je ya a'auna, da ƙyar aka samo doguwar riga aka samun. A haka ma ina bincikewa ina gyagyagewa suna rirriƙe ni. Da ya gwaggwada ni ya fito ya ce to idan ban haihu ba nan da lokaci kaza Sai dai a A yi min aiki, a je a nemo jini.
miki aiki.
To sai i kirawo ƙanwata, ita ma wacce mijinta ya mutu, to a gida take. Sai i kira ta, ce ai wance ga a halin da muke ciki yanzu, muna asibiti kaza, yanzu ma an ce jini ake so. Ai ko sai ta zabura. Mamanmu tana cewa ya aka yi? Ta ce kin ji, ta ce tsaya mu tafi. Ai bata jira ta ba, sai a asibitin suka haɗu. Tana zuwa, yanzu ya za a yi? Ce shi bai san inda zai je ya samu jini ba. Kuma a dangin su fa akwai wanda idan ciwon ya tashi masu matsalan jinin ana kirawowa har su bayar, amma dai ya ce shi bai san inda zai samu jini ba. A kira yan uwana, haka ta kirawo ɗaya ƙaramin yayan namu, ya tafi aiki ma ke ka ya dawo, ya ce a je a gwada nashin a gani. To kafin nan akwai yan anguwanmu, unguwar da nake, to su ma mazan aka kira wasu, duk wanda aka gwada bai daidai ba. Ni kuma ina can a wannan halin na jijjigar ban fasa ba, kuma ban haihun ba. Shi yayan nawa yana zuwa ana gwadawa, sai aka ce zai yi daidai. To sai aka ɗauka leda ɗaya, aka ce leda biyu ake so. To sai aka ɗauki leda ɗayan shi. To daga can kuma kawai sai jini ya ɓalle min, kuma ban haihu ba. To da ƙyar dai, da ƙyar, da ƙyar haka, kafin a gama dai cuku-cukun a kawo kayan aikin aikin, to kawai sai na haihu. To da na haihu jinin nan kuma bai tsaya ba. To sai aka ce wani leda ɗayan ta yi kaɗan, sai an ƙaro leda huɗu za a samu.
Kai.
Haka ya ce shi fa bai san inda zai samu jini ba. To dai da taimakon Allah da taimakon mutanen gari aka sassamu wanda har jini na yayi daidai, aka ɗebi wannan leda huɗu. Har na haihu ban san na haihu ba. Yarinya kwanan ta biyu ita ma to ta zo ba lafiya.
To.
Aka yanka cikinta, aka cire mata cibiyarta ta gaba ɗaya, aka yanke ta, sannan aka jona wani abu.
To.
Aka kai ta gurin yara. To kwanan ta biyu ma kawai sai ta mutu.
Ita ma.
Sai da na kwana 4 ni kuma sannan sai na farfaɗo. Kawai sai na ga farin abu, na ga ko ina haske. Aka kira ni, na kallon mutane, an kira ni sai dai in kalla, na ƙara tafiya, yadda na ƙara kwana sannan na dawo. To dawo wanda zan yi sai na da cikin hayyaci na. Aka kira ni na ansa, kin gane wani? In ce eh. Waye wannan? In ce wane ne. Waye wannan? In ce wane ne. To sai nake ƙoƙarin in tashi, sai na ji ko ina kamar jikina yayi pieces, duk inda na ɗago sai in ji yayi ruƙuƙu'i.
Saboda wannan buge-bugen da kike jijjiga duk kin wahalar da kin.
To, Da wahalar da jiki. To sai ake ta cewa, sai suke ƙoƙarin dai in tashi in gyara jikina da kaina. Sai na ce ba zan iya ba. In an riƙo ni sai ihu haka.
Ihu.
I kaina ina daga kwancen nan, in za a ɗago ni a bani ruwa ko kunu, na dinga ihu kenan, na dinga ihu.
Subhanallah, wahala ce wahala.
To da ya zo, da ya ga na dawo hayyaci na, ya ce wai in yi haƙuri, in yi haƙuri. In ce menene? Wai ba komai, amma dai ki yi haƙuri. To sai wannan hannun nawa ya fi matsa min da bayana. Sai nake ce me ina ga fa hannuna na karye, ka kirawo mai gyara ya gyara min. Sai ya ce a'a, raki ne kawai irin naki. Sai na ce Allah da gaske nake yi. To ranar da na matsa sai na ce mama mu ta duba ta gani, sai ta ga ƙashin ya ɗan ballako haka. Sai ta ce da gasken ne ba ni da lafiya. To haka dai muka kwana ko 9 ne ko 10 a asibiti. Ba na iya tashi ba, inda za a ban kunu sai an ɗaga ni.
To.
To kuma gashi ba a yi min aiki ba, ban ƙaru ba. To amma kuma suka ce to me ya hana ni in tashi? Ai na riga haihuwa ce matsala ta, kuma na haihu.
An haihu,
Kuma ai ya kamata a ce na tashi, tunda jini ne matsala ta, an sa min jini, an sa min ruwa. To amma dai bana iya yin tashi. Da dabara da dabara in zan tashi haka in tashi zaune. Suka ce to su dai sun sallame ni. Da aka sallame ni, ina za a maida ni? A kai ni gidanmu. Sai ice a'a. Mamanmu ta ce ina za a kai ta? Ce ɗakin ta mana. Ce ɗaki na ce to na ɗan yi mantuwa. A muna wannan halin sau ɗaya ya siyo shayi da buredi. Da ya kasa ya ce wa mamanmu wannan buredin umma na kaza ne, ku kula da shi, ku lallaɓa shi.
To.
To ni kuma tun da na farfaɗo bai taɓa tambaya ta cewar me nake so in ci ba, ko me za a taho min da shi in ci ba wannan. Ita ma yarinyar sau ɗaya ta taɓa yowa abinci ta taho kawo musu a asibitin har aka yi wannan sallamata. Sai ran da za a sallame ni ne ma da ya zo nake ce me ni fa ba na jin daɗin jikina. Sai na ce kuma ma ina fa da basir. Sai ce to shine ya riƙe miki baya. Na ce a'a, ba irin haka nake ji ba. Sai ce ni aiki na an karɓa haihuwar ki, na karɓa kuma kalau kike. Idan wannan matsala kike so sai dai ki tafi gurin likitan gani. To da ya zo sai na kira shi a waya, na ce kana hanya asibitin ne? Sai ya ce eh. Sai na ce to an ma sallame mu. Ya ce to gani nan zuwa. To da izo sai nake dai ƙara mai complaint ɗin hannun nawa da bayan nawa. To sai ya ce to tunda an sallama yanzu a je gida mana. Haka aka kakkamo ni, aka sa na abin hawa, muka zo gida, aka kamo ni na fito. In ɗaga haka hannu da ruwa a kofi ba zan iya ba. In za a ban magani sai dai a ban, in zan zauna sai dai a Taimaka min in zauna. In zan tashi ma haka, na ce ni ba bani da lafiya, jikina duk ya rugurguje.
To, marugurguza.
Eh, sai a ce wai a'a, kawai raki ne irin nawa. To haka dai aka dindima ruwa, sai maman mu ta ce za ta tafi, sai aka bar min kanwata da ita wannan yarinyar. Kin ga ai sun isa su kula da ni. To ba za ta dora abinci da wuri ba. Ba za ta ɗora ruwan ma da zan yi wanka ba, ni ba zan iya wanka ba, hannuna ba zan iya kai shi baya ba, in ɗago shi ma ba zan iya ba, sai dai a yi mini. To kanwata daga kwana 2 kwana 3 da yake tana da zafi, ta ce ita ba zai yiwu daga jinya su kama raba hali ba. Sai ta yi min dabara sai ta tafi, sai ta bar ni. Sai take ce min yanzu tun da kin haihu anti, gashi baki da lafiya, to ba zan tafi ba har sai kin warke kin fara komai. Na ce Allah ya sa ki min abin da nake so wance. Sai take dariya. Sai da kai ƙarfe 10 bata gama Girkin safe ba, bare ta dora min ruwan da zan yi wanka.
girki.
Gashi ni ba zan iya ba. Ina daga kwance ma in zan juyo nan barin sai dai a taimaka min, shi kuma ba zai mun ba. Da daddaren nan in dai na kwanta gashi in jike, ba halin da zan cire in gyara jikina har sai gari ya waye sun fito ya fita, sannan su zo su taimaka min in gyara jikina da yarinyar tawa da ita din, sannan in wannan ta je ita kuma ta yi min wankan, sannan in dawo ta gyara ni. Amma baki na kalau, surutu ina ta yi, to amma fa jiki ba ya aiki. Na ci gaba da wannan matsalan cewa a nemo mai gyara i duba ni, ba a nemo ba. Ranar Litinin aka sallamo mu daga asibiti. Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a za a yi aure a danginsu. Sai ta ce za ta tafi, shi ma zai je. To su suna da wani al'ada, idan ana yin sha'ani, in dai gidan da hali, to za a je a kwana ana karatu. To a gidan za a je a kwayi kwanan karatun, ran Lahadi za a ɗaura aure. To sai ya tafi ran Asabar. Kuma da na dawo daga asibitin dai baya ce min me kike so ki ci ko me za ki ci, ko na ce ma dan Eh, na ce dan Allah ka bayar a siyo min abu, sai ya ce ba gashi nan an yi abinci ba, ki ci mana.
Ana dai gidan jiya.
To ana haka har aka zo ranar auren nan, shi ya tafi ya je ya kwana. Ita kuma zai je ya kwana da daddare, ita kuma da rana ta yi abincin rana sai take shirinta za ta tafi. Ban mata magana ba. Ta gama shirinta sai ta ce min ta tafi, na ce to shikenan, Allah ya kiyaye. Washe gari da ya dawo da yamma ya shirinsa sai ya ce min ya tafi, na ce Allah ya kiyaye. Washe gari aka yi ɗaurin aure, yan ɗaurin auren nan haka suka yi ta zuwa duba ni. In zan tashi ma in karɓo leƙa in samo yaron da zai siyo musu fiya wuta, wallahi da ƙyar, ko kuma su ce ma bashi. Haka dai suka yi ta dudduba na, har cikin su ma suka ce ai ko wance bai kamata ta tafi ta barki a wannan halin ba. To haka dai nan ma suna ta faɗan bai kamata a yi min kaza ɗin nan ba, ni ma sai na ji raina ya ƙara ɓaci. To da suka dawo daga gidan bikin suka kwana, washe gari Litinin suka dawo. Da sassafe shi ya zo sai ya ɗauki kuɗi sai ya banga kuɗin abinci nan. Ban masa magana ba, bai ce min ya jiki ba, ni ma ban nemi a ce min ba. Ya tafi. To sai da yamma sai suka dawo, sai ce malama ina abincin mu? Sai na ce saboda imanin naku yayi yawa ina wannan halin shine zan muku abinci?
Ya tambayi abinci kuma?
Wai ai ko da wance sai ki tsaka. Na ce da jinyatawa za ta ji ko kuma da ɗora muku abinci? Ban yi ba. Sai ya ce to shikenan, ina kuɗin? Na ce na kashe. Biki abinci ba kuma kin kashe kuɗin? Na ce i. Ya ce to shikenan. Ya cire wani kuɗin ya bawa shi wannan yaron, ya je ya tunda shi yaron da shi muke kwana. Shi wannan autan a lokacin fa ya ma isa, shi ma saurayin ya ga shekara 17, to amma da shi muke kwana.
A ɗaki wai?
A'a, a cikin gidan.
Na gane.
Ai gidan irin ƙarami ne. To amma tsakar gidan dai ƙarami ne, ba kamar wancan babba ba. To in dare yayi zan dan fa koma baya kaɗan. In dare yayi baya bacci, haka zai tashi yayi ta haske haske.
Shi yaron?
Shi yaron kuma ba zai hana shi ba.
To me na haske haske?
Oho, ba zai hana shi ba. Ƙarfe 2 sai ya tashi ya kama wanki, kuma ba zai hana shi ba. Ina ce yanzu ya kamata wane ya dinga yin haka, wai tunda ni ba zan yi bacci ba na zama irin shi, ai sai in tabiye shi. Kuma ba za a rufe ɗaki ba, ba za a saki labule ba.
Kuma ya ta haske haske.
Eh, kuma ya ta haske haske. Haka ne ma na ta ciwon rai, na ɓacin rai, duk shine ya ƙara matsalolin nan. Wallahi duk ya shashshare su. To da na ce me na kashe, ya kira shi ya ce zo ka je ka siyo mana abinci. Ya je ya siyo masa abincin su. Washe gari da ya fita ya ƙara ba da wani kuɗin abincin sai ya fita. To ya fita sai na kira ta. Sai nake cewa wance, sai ta ce na'am, sai ta zo. Sai na ce wallahi ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Na ce ko a mafarki in aka gaya min zaki min kaza ba zan yadda ba. Na ce duk yanda muke da ke, na ce kin sani kaf yan uwanki ba wanda nake wa abin da nake miki, ko da daɗi ko da rashin daɗi. Na ce yanzu ya kamata ina halin nan ki tafiyar ki biki. Na ce na ga ke lokacin da kika haihu kallau kike ma, amma haka na tattara komai na ajiye shi da kasuwata da duk wani sha'anin dangina, na ce ba zan yi ba. Sai na ga Kin samu lafiyarki. Na ce yanzu in baba ki ce za ki mata haka? Na ce haka yaran nan ma ina asibitin nan sai ki ƙi musu abinci. Yar ƙaramar yarinyar nan ta tafiya makota tana ce a san mata abinci. Na ce duk ya kamata duk abin da kika fa duk ya daddawo min, kawai na yi shiru na share ki ne. Na ce kalli wancan da ta zo, kalli lokacin da kike ɗora girki. Akwai lokacin ma ta ɗora taliya, ta ce ta za a yi, amma wallahi sai ta zuba ruwan daidai, ta ƙi sa wutar, haka ta jiƙe taliyar nan ta zama kamar tuwo. Kuma a haka aka zubo, wai kar ta dafa ta ba ta ci. Kuma tana da wannan abin dama in dai za ta yi girki, in ta ga baƙona ya zo, to ba za ta yi shi yanda ya kamata ba. Eh, to haka. To kawai sai ta kama kuka, sai raina ya ɓaci, na ci gaba da faffaɗan maganganun nan. Yanzu wancan sai ta ce miki kaza, to ni mene musu? Sai ta kira yarinya ta, ke kaza, ke wance, yanzu kaza aka, sai ta ce i. Don na ce ki ƙara min abinci ma sai ki ce ba za ki ƙara ba, ake kuma har da daddare yi miki ke kuma anti ta hana aike na da daddare. To in biki je ba waye zai je? Na ce ba ga wani nan ba, ba kya ce waye ya je? Nan dai na nuna mata duk raina ya ɓaci, muka yi kaca kaca, ta kama kuka sai ta tafiya. Sai na ce da kayan miyan da nake siyarwa falbahu wanda na siyo ma ya kai na 10,000 wanda ban kukkulla ba. To da na dawo na tarar da an kukkulla, saboda gurin shi ma na an fara sani na, ta daina yin tallan, har gida za a zo a siya. To wanda ban kukkulla ba ma ina asibitin nan duk ta kukkulla, cinikin duk sun kashe abin su. Nace ga yanzu kayan miyan nan, kalli roban nan, ba komai sai yan tsiraru, ko duk ku kuka yi amfani da su? Wai a'a, ai ita ma in za ta yi amfani da shi tana sa kuɗi. Nace to ina suke? Wai saura iya 1,600.
To.
Sai na ce to shikenan, duk abin da kuka yi min, in ku kuka cuce ni Allah ya saka mu, in ni na cuce ku Allah ya saka muku. Na ce shikenan ba komai. Na ce to yanzu ki je ki tattaro da kuɗi na da nake bi da kika san ina bin ki, na baki a hannu da hannu, da wannan cinikin da kika duk ki je ki bani kuɗi na. Shikenan ku je ku da Allah. Ta kama kuka, ta ɗauko yarinyar da ta goya ta tafi, ta je waje ta kira mijinta ya turo mata da kuɗi, ta ciro ta ce ga iya abin da ta san ina binta. Na ce shikenan ku je. Sai ta ce min ta tafi gidan wani, gidan yayan nasu kenan. Na ce kin tafi gidan su wani ko kin tafi ku je a zage ni? Ba ta yi magana ba sai ta tafiya. Haka raina yayi ta ɓaci, na zauna cikin kucin nan. To tsakar rana kawai sai gashi ya dawo. Malama, ina wance? Sai na shiru. Ina wance? To sai ga karamar yarinyar ta take cewa baba ta tafi gidan wani, ina ta cewa ma ta jira ni, ina ta kuka ta ki tsaya ni. To sai ya ce malama magana nake miki fa. Nace ka ban ajiyar ta ne? Sai ya fita. To ashe kiran shi suka yi a waya ga abun da dinne mata. Bai dawo ba sai da dare ya yi. Wannan kuɗin abinci da ya ban ban yi ba. Da ya dawo bai tambaye ni ba, bai ce ina kuɗi ba, bai ce ina abinci ba. Sai da ya gama shirin sa tsab, dama ya ciyo abincin shi a waje. Ita ma bata dawo gidan ba sai da ta tabbatar ya dawo sannan sai ta zo. Bata ce min sannu ba, ni ma ban ce mata ba, ina ɗaki. Da ya gama shirin shi ya kwanta sai ya ce min malama magana nake so mu yi. Sai na ce ina jin ka. Sai ya ce magana za mu yi. Sai na ce to yanzu ina kwancen nan, in na ce ka juya ni in juyo ɓarin nan ba za ka yi ba. Bare har ka ɗaga ni in tashi, ka faɗi maganar ka ko menene. Ya ce shi ya gaji fa da duk abun da nake masa, ya gaji. Sai na ce ni ma na gaji, da na san wannan wulakancin za ku yi mini da aka sallame ni da na ce a kai ni gidanmu, tunda lafiya ta kake so, to in na warke da zan dawo. Sai ya ce to shi ya gaji, kawai ya sake ni.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To a wannan jinya da wannan wahala.
Eh, ya sake ni. Sai na ce alhamdulillah, na ce Allah na gode maka. Na ce shine haƙurin da kake ta bani? Ya shiru. Na ce na gode maka Allah, kai kaɗai ka san tanadin da kai min a gaba da kuma raba ni da wannan yarinya da kai da hikimarka da ya sa kai min haka. Na ce to na gode. To abin ya masa ciwo, dan me zan ce na ji daɗi yarsa ta mutu.
To.
Daga nan da ya faɗi maganganun ɓacin rai, ni ma in faɗa, ya faɗa, in faɗa. A ƙarshe na ce kai ba ka ce ka sake ni ba? Ya ce in rubuta miki kike so in yi ko da bakin ya ishe ki? Na ce duk yanda kai. Na ce to ya isa haka, maganganun sun ishe ni. Na ce ko so kake in ci gaba da biye ka da yanzu da jinin nawa ya sauka, hankalin nawa bai ƙwace ba, yanzu so kake ka ci gaba hankalin nawa ya gushe in koma mahaukaciya, sai ka kira yan uwan nawa ka gaya musu, ko kuma so kake kan gari ya waye na mutu sai ka kira su ka gaya musu na mutu? To sai ya yi shiru. Na ce to tunda ka sake ni, abin da ya haɗa mu ya raba mu, gidanka ne, ɗakinka ne, amma kaya ai nawa ne, gado nawa ne, sai ka tashi ka bani guri. Sai ya ce ba inda zai je. Lokaci abu da ba wannan me zami. Sai na ce da wannan zaka fake? Na ce ko burinka idan an tambaye ka me ba a san abin da ya sa ka sake ni, ka ce ai bana kula ka ne, Bana sauke maka hakinka. Na ce yaushe rabon mu da kai, ko duk ka manta? Kuma shi dama yana da wani abu, in dai mun yi abu sau shine mai kai ƙara. Ni ba zan je in kai ƙara ba, amma shi zai je ya kai. Wannan ciwo da na je, ashe na yi tsagewa ƙashi, na yi targaɗe du a hannuna. Duk sai da na tattaro kayana na taho gida, na ji dai hannun da ya kasa. In baba ta za ta yi min wanka haka zan taya mata, sai ta ce to mu je gurin mai gyara. To da muka je haka aka samu aka yi mun, aka gyara ni, aka ɗaure hannun da bayan. To haka dai na zauna cikin jinya. To har yanzu dai ban warke ba, bayan har yanzu yana taso min. Hannuna go ba na iya goya shi, amma dai na samu sauƙi sosai fiye da da. Kuma inda na gode wa Allah, hankali na yana nan bai tafi ba. Shine ƙarshen labari.
Masu sauraro, kun ji ƙarshen labarin bawara ta ɗan acaɓa mai kuma me zan ce ne mai aljanu da dai ta warware. To Allah ya sa mu dace, da fatan za a amfana da abin da aka ji. Allah ya sa, Allah ya rufa mana asiri, mu huta lafiya.